Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna da yi magana kan abin da ya shafi ciwon sukari, wanda likita Malam Abdulrashid Shehu yake mana bayani kan shi wannan ciwo ɗin. Mun kai ga inda yake mana bayanin abinciccikan da mutum ya kamata ya ci mai ɗauke da shi wannan ciwo ɗin, wanne kuma ya kamata kada ya ci don rage wa kansa wannan sukari da ya yawa a jikinsa. To likita, mun dawo gare ka, ka ɗauko bayani muka je hutu na.
To, insha Allah. So kamar ina cewa abincin da ya kamata ya ci wanda zai taimaka wa ita cutan, wato ya zama ta samu sauƙi, wato wannan kuma a mahangar wato magance ta, ko kuma yauwa, a mahangar likitanci wanda zai taimaka wa ita rashin lafiya ɗin, wato ya zama ta yi sauƙi.
Eh, na. Haka ne. Mahangar likitanci kenan za a ce kiwon lafiya. Ba sai an kai ga ƙwayoyi ba.
Yauwa, kamar ina maganan magani na ce cewa ina maganan abincin da ya kamata ya ci, wato abincin da yake da bai da glucose da yawa, shine wato irin lemukan nan, irin abinci mai carbohydrate da yawa, wato kaman rogo ɗin nan da sauransu.
Mm. Haka ne. Glucose, eh. Mm. Eh, kamar yadda ka ambata.
Duk yauwa, da shinkafa.
Da za a ambato su ma ƙila mutane zai musu amfani.
Eh, mafi yawa zaka ga wani lokaci akwai bambancin yankuna da kuma abincin da ke da kwai.
Mm. Haka ne, musamman mu dai yankin mu kusan Najeriya.
Eh, yankunan mu muna da duk irin waɗannan abubuwan da kuma misalin masara misali, zaka ga mutane da yawa suna cin masara da dawa.
Eh, eh, ita ma tana da wannan.
Yauwa, su ma suna da high glycemic index haka.
Aha, masara, dawa misali kace ko shinkafa, rogo, dankali.
So saboda duk yawa, shinkafa, rogo da sauransu. Eh, dankali bai da shi da yawa, amma dai ya kamata wani lokaci ana kallon matakin da
Mhm. Mm. Shi ma dankalin kala biyu ne, akwai namu na Hausa, akwai wanda ake cewa na Turawa.
yawa. So duka dai kusan suna da wasu abubuwa iri ɗaya.
Mhm.
So abin da dai ya kamata shine wani lokaci likita zai iya ba da dama, misali ya ce ka ci daidai maƙidari kaza ko sau ɗaya a rana, ko kuma a kwana 2 ka ci sau ɗaya, ko wani abu makamancin haka.
Haka ne. Mhm. Mm. Haka ne.
Saboda ba wai ba a son ya zama babu glucose ɗin ne kwata-kwata ba, amma ya zama abin da zai ci ya zama ba zai sa glucose ɗin ya sama ba.
Eh, haka ne.
So wannan shine miƙdarin.
To kamar abin da ya shafi kayan marmari fa?
Yawa, kayan marmari su wannan za a iya ci, ba su da matsala, musamman musamman saboda mafi yawa ba glucose ba ne, zai zama sucrose ne suke da shi kamar misali, sannan kuma suna da amfani sosai.
Mhm, ba su da matsala. Mm. Ko da suna da zaƙi amma ba matsala su. Aha.
Mafi yawa su ba su da matsala.
Mhm. Ko da mutum yana fama da ciwon siga.
Ko da mutum yana fama zai iya shan kamar misalin su lemu, irin su ayaba da sauransu, duk ba su da matsala.
Eh, eh. Wanda suke ɗabi'i ɗin ko fresh ba wai wanda aka matse aka zuba gwangwani ba.
Eh, wanda suke da ba mafi yawa ba wanda aka sa a gwangwani ba, aka sa preservatives, aka sa abubuwan da zai kiyaye su kada su lalace.
Eh. Mm. Wanda zai ɓare da kansa.
Yau wanda zai ɓare da kansa, mafi yawa su ba su da matsala.
Mm.
Duk da haka nan ma misali yana da kyau a ƙara tambayar likitoci akan shawarwari da irin waɗannan.
Eh. Musamman likitan da ake duba, yake duba mutum kan abin da ya shafi siga ɗin.
Yawwa, yawwa, sun da shi misali shi ya san irin rashin lafiyar shi da kuma miƙdarin ma siken da yake da shi da kuma ma abubuwan da ya kamata ya kiyaye da sauransu.
Sigan da yake ɗauke da shi.
Tunda zaka ga ana samun bambanci yawan sukarin a jikin mutum.
Haka ne.
Wani zaka ga ya ci abinci kaɗan amma sai ka ga sukarin nan da nan ya tashi saboda kwata-kwata ba a sarrafa shi.
Haka ne. Mm.
Wani kuma zaka ga ana ɗan sarrafa shi kaɗan kaɗan ne, wanda ya zama in ya ci abinci mai sukarin da yawa to nan da nan zai tashi.
Mm. Haka ne.
In kuma bai ci ba to yawa za a samu sauƙi.
Mm. To za a samu sauƙi kenan.
So irin wannan hatta ma misali na ga yanzu kaman irin masara misali ana cewa kada a ci.
Haka ne.
So amma za ka ga akwai masara kamar misali tuwo,
Masara. To, eh, tuwon masara.
tuwon masara misali yana da high glycemic index, amma misali bincike ya nuna cewa za a iya ci.
Eh. Mm.
Amma ta ya za a ci shine alal misali sai a ce to masaran kada a surfa,
To. Eh. Aha. Da dusarta kenan.
kada a surfa da dusa. In misali za a iya yin tuwon a haka, a niƙa masara, a niƙa ta a haka nan, sai a yi tuwo a haka nan ba tare da an surfa ba.
Eh. Eh.
Ko kuma a misali a yi
Eh. Ko gasasshen masara ko dafaffiya tunda wannan.
ko kuma yawwa ko dafaffiya, ko kuma a misalin a yi waina da ita.
Eh. Mm.
So in an yi wannan sai zama kuma akwai kama alayyahu, kayan ganye. Me amfanin wannan shine ya zama masaran ko kuma irin wannan abincin ya zama an iya cin shi ba tare da an ɗauki glucose ko kuma daga wannan an tace glucose da yawa ba.
Mm. Mm.
Sai zama glucose ɗin da za a ɗauka daga ciki kaɗan ne, kaɗan ne, amma kuma mutum ya iya samun abin da zai ci.
To. Haka ne. Eh.
Saboda misali mara lafiya in ka ce duk waɗannan abubuwan kada ya ci, to sai ce to kuma me zai ci?
Haka ne. Mm. Eh, gaskiya ne. Ƙila sai ya taƙaita abinci ƙwaya ɗaya kawai.
To ƙila abincin da zai ci kuma sai zama ya mashi kaɗan ko kuma ya gimshe shi kuma ga rashin lafiya da sauransu.
Mm.
So akwai hanyoyin da za zama an samu mafita.
Gaskiya ne.
Duk da ma yanzu na ga irin in an je akwai biredi Na musamman, wato na alkama wanda za a ce biredin masu diabetes ne.
Mm. Eh. Eh, ƙwarai da gaske.
Akwai shinkafa ta musamman wanda za a ce na masu diabetes ne da sauransu.
Hatta siga ma za ka ga akwai nasu.
Yauwa, hatta sukari za a ce wannan na masu diabetes ne.
Eh.
Kaga ba wai zaƙin ne ba a so ba, a'a, glucose ɗin da ke ciki menene wannan wanda zai sa ba zai sarrafu ba a jiki, so shine illa.
Haka. Eh. Haka ne.
So haka nan kuma abincin da bai kamata su ci ba, wato
Haka ne. Eh, to kamar abin da ya shafi nama fa?
E, nama suna iya cin nama.
Shi. Nama, kifi da sauransu duk ba wannan matsala.
Nama, kifi duk, saboda mafi yawa duk protein ne a ciki, duk bai da matsala.
Naman kaza, eh. Mhm.
Hakanan wake, haka nan waken suya, duk bai da matsala.
Mhm. Suna cikin abubuwan da za su ci kenan.
Za su ci, amma duk da wasu suna cewa kada su kuma su yawaita cin protein da yawa, saboda in ya zama shi kaɗai ne abincinsu yanzu, to zai zama kuma ya musu illa akan kwada su, tunda protein wani lokaci in an sarrafa protein yana ba da by product wanda kuma ta hanyar ita kwada kaɗai ake iya fitar da shi.
Eh. Ikon Allah. Mm.
So idan ya kai wannan matakin, to zai zama yana da illa akan ita kwada ɗin.
To. Eh.
To sai zama akalla akwai abinciccika daban-daban wanda za su iya haɗawa wanda ba protein ɗin zalla ba.
Subhanallah. Mm. Haka ne.
So wannan dai ya kamata su kusanci su likitocin, sai ya zama an ba su shawara musamman kuma da muhallin da suke ciki da kuma irin abincin da ya kamata su ci.
An ba su shawarwari. Eh. Eh.
Wannan yana da gayan muhimmanci.
Haka ne. Haka ne.
Hakanan kuma abincin da bai kamata su ci ba shine abincin da ke da kitse da yawa.
To.
Abincin da ke da kitse da yawa.
Kamar nama mai kitse kenan haka?
E, nama mai kitse, ko kuma ma ya zama a kitsen ana sawa, ko kuma misali hatta man da ake saidawa misali na kantuna ko kuma yawwa, to zaka ga akwai man da yake da abin nan, me yake da suna, e, yana da kitse da yawa.
Na soye-soye ko na cin abinci haka. Man nama ƙila ko na kitse. Kamar su kaki da man shanu kenan haka.
Yawwa, to irin waɗannan duk bai dace su ci ba. In son samu ne su ci mai wanda yake da kamar irin, yawa, kamar man gyaɗa, kamar irin su man riɗi, kamar irin su, akwai ma mai wanda ake so a ci na musamman wanda shi bai da matsala.
Mhm. Man gyaɗa ƙila.
Kamar akwai abin da ake ce ma omega, ana samun kitse ne daga kifi, man kifi.
To. Eh. To.
Wani lokaci musamman ana kiran shi man kifi ne, yana da gayan muhimmanci.
Eh. Shi man kifi ɗin.
Eh, shi man kifi.
Kuma yana ba da ƙarnin kifi ɗin?
To ban eh, wani zaka ga baya da ba da ƙarnin kifin, amma dai mafiya zaka ga omega 3 ne, ko musamman omega 3, tunda akwai wasu omega ɗin wanda ba 3 ba, amma akwai omega 3 wanda kuma mafiya shi aka fi saidawa.
Don da yawan mutanen mu ba a cika sayan ƙarni ba. Aha. To. Eh. To.
Ana samo shi daga kifi, kuma yana da wani lokaci, ban sani ba, yana da dai ɗan tsada haka, kila ba kowa zai iya saye ba, amma dai yana da gayan muhimmanci.
Kifi. Mhm. Haka ne.
Duk ana iya cin wannan ko da ba a ci sauran kitse na sauran dabbobi da sauran mayukan da ake hulɗa da su ba, amma shi man kifi bai da matsala.
Eh. Haka ne. Eh, amfani da su.
Haka nan su ma kamar yadda na yi magana sauran
Mhm. Mm.
'ya'yan itatuwa duk za a iya ci.
To. Eh, haka ne. Sai dai abubuwan da za a ci ɗin kamar abin da ya shafi abinci yanzu ba a ambata ba, kamar ka ambaci wake. Bayan wake babu wani abu haka?
To kamar wake na ce, kamar irin su waken suya da nama duk za a iya ci da ganyayyaki misalin.
Da nama. Eh, da ganyayyaki ko? Eh. Amma cikin kamar tsaba da muke da ita babu wani abu bayan wake da waken suya?
Kamar misali da na ba da irin waɗannan za a iya ci, amma da sharaɗi.
Gero haka irin.
Shine kamar yadda na yi magana ta ya zama an kamar masara misali wanda na ce za a iya yin tuwo, za a iya yin tuwo, za a iya yin waina misali ko masa, ya zama ba tare da an surfa ba.
Mm. Eh, ita an yi bayani. Eh. Ba tare da an surfa ta ba. Mm. Eh.
Kuma ya zama cikin miyan da za a sa, a sa ganye sosai, misali ko yakuwa ko alayyahu, ya zama akwai su da yawa.
A sa ganye sosai. Mm.
So wannan zai taimaka ya zama abin nan.
Haka ne. Kusan dai wake da masara, waken suya su ne dai abubuwan da.
Yawa, su duk wannan za a iya ci. Sannan kuma wasu suna cewa ana iya cin wasu dangi na alkama, tunda muna da nau'o'in alkama kamar kila ba kala ɗaya muke da shi ba.
Mhm. Mhm.
So kila akwai alkamar da za a iya ci, akwai kuma wanda ba za a iya ci ba.
Na'am.
Haka nan ita ma alkaman za a iya sarrafa ta, kila wata ba tare da an surfa ta ba.
Eh. Aha.
To za a iya amfani da wannan, sai zama abinci ne dangin tsaba wanda kuma za a iya ci, wanda kuma zai taimaka ya zama ba an.
Haka ne. Eh. Haka ne. Mm. Haka ne. Amma irin abubuwa na kwali ɗin nan, kayan zaƙi irin lemon kwali, irin su wanda ake matsewa a zuba a kwali ɗin nan, su ya kamata a nisance su kenan.
E, lallai ya kamata a nisance su saboda akwai abubuwan da suke karawa wanda zai zama yana da illa.
Mm. Haka ne. To likita kusan na'am.
To sai batun ita ma mai gestational diabetes.
Juna biyu. Ah, mai juna biyu.
So in muka yi batun gestational diabetes, su kuma za ka ga shi ma yana kama da type 2 diabetes.
Mm.
To.
Kusan za ka ga ita ma lokacin da take da juna biyu, kafin ta ɗauki juna biyu dama kamar yadda ba ta da
Eh. Ba ta da shi yawanci. Mm.
shi glucose ɗin, ba ta da ciwon sukari.
Sukari. Mm.
Amma lokacin da take da juna biyu, to za ka ga tana da sukarin ya hau.
Mm. Haka ne.
So sannan kuma kamar yadda na yi magana, daga baya wani lokaci za ka ga bayan ta haihu, to za ka ga kuma shi babu sukarin.
Eh. Babu sukarin.
Duk da kamar na yi maganar cewa wani lokaci a can gaba cikin rayuwanta kila akwai yiwuwar ta samu ciwon sukarin misali, kila ko bayan wasu shekaru haka.
Eh. Eh. Haka ne. To.
So ita ma dai za ta ɗauki matakai ne kamar mai type 2 diabetes ɗin nan.
To wajen nisantar glucose ɗin kenan.
Yawwa, ya zama ta nisanci abinciccika irin wannan.
Mhm.
To kaga misali kusan za mu iya ɗaukan su kusan da type 2 da kuma shi wannan gestational diabetes kusan abu ɗaya.
Mm. Mm. To haka ne wajen magani.
Bambancin kawai shine, yawwa, bambancin kawai shine ita mai juna biyu kila bayan yanzu ta haifi abin da take ɗauke da shi, to kila ita yanzu tana iya ci gaba da sauran rayuwanta yadda ta saba.
Mm. Eh. Mhm. Haka ne.
So amma dai da su duk da haka nan ya kamata a kiyaye saboda akwai yiwuwar a kamu da shi wannan ciwon a gaba, wato akwai high risk abin da ake cewa.
Eh. Shi nan gaba ɗin.
So wannan ɓangaren abinci kenan.
To.
Idan muka ce ɓangaren motsa jiki, shi ma akwai motsa jikin da za a iya yi ko kuma kala-kala.
Haka ne. Eh. Mhm. Mm.
Motsa jiki kuma shi ma yana taimakawa ya zama jiki, wato kaman ya raya jiki.
Mm. To ya rage kuma glucose ɗin kenan.
Yawwa, sannan kuma ya rage glucose, sannan kuma raunin da jiki yayi misali ya zama ko bai iya sarrafa glucose ɗin da sauransu, to yanzu shi wannan motsa jiki ɗin zai taimakawa shi jiki ɗin ya zama ya dawo da aikin da ya saba.
Mm. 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 Haka ne.
So wannan motsa jiki, sannan kuma kila wani ya ce to wani irin motsa jiki? Motsa jiki na guje-guje ko kuma motsa jiki na irin aikace-aikace na yau da gobe?
Eh. Eh.
To wannan ya danganta kila mu ce da shekarun mutum da kuma ƙarfin shi da kuma irin yanayin sukarin da ke jikin mutum.
Haka ne. Mm. Eh.
So amma dai shi motsa jikin yana da gayan muhimmanci.
To haka ne.
Amma misali in muka ɗauki aikace-aikace, misali ya ɗan idan misali yana da 'yar gona ko lambu haka, ya ɗan gewaya, ya ɗan yi aikin da bai taka kara ya karya ba.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Aikace-aikacen gida misali wanki, kila shara, in zuwa wani wuri ne a tafiya ƙasa da sauransu.
Eh.
Kaman a zaman makinmu na baya na yi maganar motsa jiki.
Mm. Eh, sanda aka yi maganar motsa jiki ya zamana.
Misali tafiya ƙasa, mutum yana iya zuwa
Eh. Na minti 30 aka ce.
minti 30 misali ko kullum, ko kuma a'a aƙalla sau 5 a sati.
Haka ne.
Misali kullum ya fita ya yi tafiyan minti 30 ko da safe ko da rana ko da daddare, duk lokacin da ya samu lokaci.
Haka ne. Eh. Haka ne.
To ya zama dai aƙalla yana motsa jiki, sannan kuma wannan motsa jiki ya zama motsa jiki ne, ba kawai abun nan yawa ba tafiya ba, a tafiyan ne amma da sunan motsa jiki, kuma ya zama akwai ɗan nisa da sauransu.
Mm. Eh. Mm. Tafiya ne kawai ake ma. Haka ne. Mm.
So wannan yana da gayan muhimmanci.
Haka ne.
In ma kuma misali ya tambayi likitan shi na wanda ke kula da shi, to zai ba shi shawara misali irin motsa jikin da zai yi.
Mm. Mm. Eh.
In ma zai iya yin guje-guje ne, duka za a iya ba shi shawaran irin waɗannan motsa jiki ɗin zai iya yi, to shi ma zai taimaka sosai.
Haka ne. Mm. Yayi. Eh. Haka ne.
So wannan shine mataki na biyu na
Wajen na motsa jiki bayan abinci sai kuma abin da ya shafi motsa jiki.
yawwa, yawwa, sai abin da ya shafi motsa jiki shine mataki na biyu na magance ita wannan cuta.
Mhm. Haka ne. Eh.
Ko kuma wani lokaci
Kuma gumi ake so yayi ko dai jikin ya motsa haka?
eh, ana son lallai ya gumi saboda shi gumin shine alamun jikin yanzu.
Mm. Sukarin ya fita?
Eh, ba sukarin ya fita ba, a jikin dai ya zama ya motsa, wato ya zama active kenan.
Aha. Ya motsa yanda ya kamata.
Kamar misali a ce kofi ne kaga kusa da ya kusa cika.
Mhm. Mm. Eh.
So kaga lokacin da aka motsa shi kaɗan kaɗan kila har a gama ba zai zuba ba, amma lokacin da aka motsa da ƙarfi to kila ruwan har ya zuba.
Eh.
To kaga shine alamun cewa an girgiza kofin da kyau.
Ƙwarai da gaske.
So wannan shine to yauwa haka shi ma jiki lokacin da mutum ya yi guje-guje ko kuma a'a ya yi tafiya da sauransu wanda har ya kai ga ya
Haka ne. To haka jiki shi ma zai nuna. Eh. Eh.
zufa ta fita, to kaga alamu ne na cewa lallai jikin ya yi aiki.
Eh. Ya motsa.
To haka ne, musamman kuma ba a cikin garjin rana ba, tunda mutum ko a tsaye yake sai zama rana na dukan shi kila yana iya yin zufa.
Haka ne. Eh. Eh.
So ba irin wannan ba, ya zama a wannan motsa jikin shi ya sa jikin shi har ya yi zufa sosai.
Haka ne. Haka ne. Mm. Ya zufa sosai, haka ne.
To wannan kuma kila ya danganta, tunda wani lokaci zufa kuma ita ma tana danganta da ga mutane.
Yanayin jiki.
Yauwa, wani yana yawan yin zufa, wani kuma ba yawa ba yana yin zufa sosai ba.
Sai ka gan shi dai masha Allah ba abin da ya sha masa. Haka ne.
So amma dai abin almuhim shine ya zama motsa jikin yana da muhimmanci sosai.
Ya fitar na'am, kuma ya fitar da gumi ɗin dai ko yaya ne.
Yauwa, ya fitar da gumi. To sai kuma abu na uku, mataki na uku shine magani.
Haka ne. Mm. To.
Wani lokaci ma za ka ga irin waɗannan abun nan ana bi mataki mataki ne, musamman waɗannan mutanen.
Uhum. Eh.
Shi mai type 2 diabetes da kuma su gestational ana iya bin wannan matakan.
Eh. Ba sai an yi amfani da magani ba.
Ba sai an yi amfani da magani ba. Amma idan duka waɗannan misali ya kasance ya gagara, to ana iya amfani da magani.
Haka. Mm. Mm.
So shi kuma magani mafi yawa abin da magani yake shine na sauƙaƙe, yana taimaka ya zama jiki ya sarrafa glucose ɗin.
Haka ne. Mm. To haka ne.
Ya taimaka wa jiki ya sarrafa glucose. Wannan shine mafi yawa abin da maganin ke.
Mm.
Kuma magungunan kusan ban sani ba dai yanzu, amma kamar za ka ga ba su da wani yawa sosai.
Mm. To.
Ƙila ba su fi kala uku ko huɗu ba wanda ake amfani, duk da za ka ga yanzu ana ta samun ci gaba, ana ta ƙara yin wasu.
Haka ne. Eh.
So amma dai shi maganin yana da muhimmanci.
Eh. Mhm.
Amma in son samu ne ya zama sai an yi waɗancan matakan biyu na farko, ƙila ba su ba da abin da ake buƙata ba, to sannan a tafi ga magani.
Eh. Eh. Ko kuma idan an gano sigan yana da yawa sosai a jikin mutum.
Yawwa,
Misali tun da an ce kada ya wuce 120, ƙila a same shi 200 ko sama da 200.
yawwa, to sai ya zama an yi amfani da wannan.
Eh.
Ko kuma yawwa, ko kuma misali an tabbatar da cewa mutum ya daɗe yana fama da wannan cutar.
Magani wanda zai narkar da sigan lokaci guda kenan.
Misali ya yi shekara 10 yana fama da cutar, ƙila bai zo asibiti ba ko wani abu makamancin haka.
Mhm.
An tabbatar da cewa waɗannan matakan na biyu yanzu ba za, guda biyu na farko ba za su iya yi ba.
Yes. Eh. Kawai sai a wuce na uku.
Dole sai an yi, yawwa, dole sai an yi amfani da magani. To yanzu sai a fara amfani da magani.
Mm. Haka ne.
So wannan kenan. To abu na uku, na huɗu kuma na ƙarshe shine yin amfani da insulin.
Eh. To kamar mai type 1 kenan.
Yawwa, kamar mai type 1.
Eh.
So shi ma wannan zai taimaka. To amma duk da haka nan lokacin da misali ake amfani da magani kuma lokacin da ake amfani da insulin da kuma waɗancan, to mafi yawa a mai type 2 da su mai gestational za a haɗa su gaba ɗaya a lokaci guda.
Mm. Mm. To.
Za a lura da abincin da mutum ke ci, za a lura da motsa jiki, sannan za a lura da magani, sannan kuma za a lura da shi insulin ɗin.
Eh. Eh. Mhm. To.
Musamman shi mai type 2 da kuma abin nan, abin da ake ƙoƙari shine ya zama ba alluran ba ta zama jiki ba, ko kuma kamar mai type 1, wato za a yi ta lokaci lokaci ne, ba za a yi ta kawai kullum ya dogara da allura ba.
Eh. Jiki ba. Kamar mai type 1 kenan. Mhm. Haka ne.
A'a, za a yi ta ne a lokacin buƙata ko kuma lokaci lokaci, lokacin da aka fahimci cewa sukarin ko kuma glucose ɗin ya yi sama sosai.
Mm. To me yasa haka ya zamana ana ƙoƙarin ya zamana bata zame masa jiki ba kamar mai type 1?
Na'am.
Saboda shi pancreas ɗin nashi yana aiki ne ko kuwa ya abun yake?
Yauwa, saboda pancreas ɗin yana aiki, ƙila yana samar da insulin ɗan kaɗan.
Mhm.
To lokacin da misali mutum ya tafi ga magani da kuma motsa jiki da sauransu, ana tunanin a hankali a hankali ƙila wannan pancreas ɗin zai dawo da aiki.
Mhm. Mhm. Na gane.
In ya dawo da aiki kaga ba buƙatan wancan. To kaga sai a tsaida ko maganin da kuma abun nan ɗin.
Eh, sai a tsai da magani. Eh.
To amma in ya zama ana bashi insulin ɗin, to zai zama shi wancan pancreas ɗin kamar ana ƙara kashe shi ne.
Haka ne. Eh.
Wato ba za a yauwa ba a bashi dama ya ci gaba da aiki ba.
Mm. Ba a barshi ya ci gaba da aiki ba.
To wannan shine kaman hikiman ba za a so a fara yin amfani da insulin ɗin ba, ko kuma ba za a iya zama an dogara da insulin ɗin ba.
Haka ne. Eh. Haka ne.
To wannan shine, haka nan shi ma maganin. Shi yasa ma aka ce amfani da shi mataki na farko, yauwa, mataki na uku da na huɗu.
Eh. A mataki na uku.
Shi kuma motsa jiki da cin abinci wato mataki na biyu da na ɗaya.
Eh. Da haka ne.
To dan ya taimaka ya zama shi jikin ya dawo yanda ya kamata.
Eh. Haka ne.
Yauwa, saboda a bashi dama ya zama ya ci gaba da wato shi pancreas ɗin ya zama idan an yi amfani da insulin zai zama kamar ba a bashi dama, yauwa, insulin ɗin ya dawo yanda yake aiki ba, ko kuma shi pancreas ɗin wato ya ci gaba da aikin da ya saba.
Eh. Eh. Ba a bashi dama yana haifar da insulin ba kenan. Eh. Haka ne.
To kamar an dankwashe shi, ko kuma kamar misali mutum ne yana so ya tashi, to sai kuma aka yauwa aka tada shi.
Eh. Eh. Aka ringa bashi sanda ko aka ringa tada shi.
So amma misali in ka bar shi a hankali to zai iya tashi da kanshi.
Eh.
So haka nan shi ma pancreas ɗin.
Haka ne.
To shi yasa aka bar shi a mataki na ƙarshe.
Eh, haka ne. Haka ne.
Wato insulin ɗin ya zama shi a mataki na ƙarshe. Haka nan shi kuma matakin na biyun ƙarshe shine wato maganin.
Eh. Haka ne.
Wato shi na biyun ƙarshe. Shi kuma matakin abinci da motsa jiki sai zama mataki na farko da na biyu wanda zai taimaka wa shi jikin yanzu ya zama ya miƙe da kanshi.
Eh. Eh. Haka ne.
So wannan shine kamar hikiman ya zama an yi amfani da
Eh.
Motsa jiki da abin da ya shafi abinci a mataki na farko, haka ne.
Motsa jiki da abinci a mataki na farko, ko kuma a mataki na biyu da na uku, ko kuma zai iya zama mataki na farko tunda ana yin shi ne a lokaci guda.
Eh. Haka ne. Motsa jiki da abin da ya shafi cin abinci kenan.
Lokacin da yauwa, yana kusan kasancewa mataki ko kuma lokaci guda.
Eh.
Lokacin da mutum yake ake gaya mashi ga abin da ya kamata ya ci, to haka nan kuma a daidai wannan lokacin ne kuma ake buƙatan ya zama ya yi motsa jiki.
Eh. Motsa jiki, haka.
So haka nan shi ma kuma lokacin mataki na gaba shine na magani, wanda shi kuma kafin a yi insulin wani lokaci za a kan so a jaraba amfani da maganin, sai zama in maganin ya wadatar ba sai an yi amfani da.
Mm. Mm. Eh. Wanda shi aikinsa shine ya narkar da siga ɗin ko ya rage wa jiki siga
Yauwa, yauwa, ya rage sukarin, sannan kuma ya taimaka wa jiki ya sarrafa shi sugan da ba a sarrafa ba.
da jiki baya iya sarrafa shi.
Yauwa, da jiki ba a iya sarrafa.
Haka ne.
Wannan shine amfanin shi maganin.
Mhm.
So kuma za a yi shi ne sai ya zama kafin insulin ɗin.
Haka ne. Eh.
Sai dai a wasu matakai kila ana iya haɗa guda biyu, kila idan ciwon ya ta'azzara ko wani abu makamancin haka nan.
Haka. Mm. Eh. Haka ne. To kamar mataki na ɗaya da na biyu, musamman ma na biyu na abin da ya shafi abinci.
Na'am.
In aka samu wanda ke da ciwon sukari, za a ce ya yi amfani da shi ne zuwa wani mataki, misali sigan ya sauko daga sama da 120, daga nan sai ya koma ya ci gaba da cin abincinsa yadda ya saba?
Na'am. Eh, abin da ke faruwa shine wani lokaci misali a matakin abinci ko motsa jiki, abin da aka fi so shine ya kasance, me yake da suna?
Mm. Mm.
Idan misali mutum ya zo, misali ya daɗe a gida, sukarin ya yi mashi yawa.
Eh. Eh. Eh.
To kaga a mataki na farko abin da za a so shine ya zama an tsaida shi sukarin.
Eh.
Tunda misali in sukarin ya yi yawa za ka ga akwai har mutum zai iya kai ga mutuwa.
Subhanallah.
Saboda yana illa har ga ƙwaƙwalwa da sauran jiki da sauransu.
Eh.
To akwai abin da za a yi misali a gradual, wato a crashing shi, wato a sakko da sukarin da gaggawa.
Haka ne. Eh. Eh. Shi sukarin. Haka ne.
Misali ko ta hanyar magani ko ta hanyar allura, misali amma sau ɗaya.
Eh. Mhm.
Bayan ya sauko yanzu sai a ce to mashi yanzu abin da kake buƙata ga abin da kake buƙata.
Eh, yanda za ka zai yi control ɗinsa da kansa.
Yauwa, misali yanzu sai a ce kwanta asibiti, misali kwana 2 ko kwana 3 ko sati guda.
Mm. Mm.
Yanzu an tabbatar da an wayar mashi da kai ga abin da zai ci, sannan kuma sukarin an sako da shi ƙasa, sannan kuma an gaya mashi yana buƙatar ya yi motsa jiki da sauransu.
Mm.
Sai a sallame shi a ce ya je gida, misali bayan wani lokaci ya sake dawowa.
Haka ne.
To lokacin da ya dawo, to lokacin za a ci gaba da assessing, wato a lura shin yanzu ya jikin shi yake.
Eh. Mhm. A sake auna sukarin misali kenan.
Yauwa, a sada auka sukarin, auna sukarin, sannan kuma a ga shin wani abinci yake ci, shin wannan ka'idar da abincin da aka ce ya riƙa ci da kuma motsa jikin da yake yi, shin ya karɓe shi, kuma zai iya magance ko kuma zai iya controlling glucose ɗin.
Eh. Haka ne. Ya karɓe shi. Eh. Haka ne. Mm.
Lokacin da aka ga zai iya yi, kaga shikenan ba buƙatan a ce mashi kuma ga magani ko kuma ga wata allurar insulin.
Eh. Eh, to dai abin da nake nufi kamar shi motsa jikin da cin abubuwan da ya kamata ya ci.
Na'am.
Suna da lokacin da zai zama na ya wadatu ya koma cin abincinsa normal.
Na'am, okay to.
Ma'ana ya zama na ya rabu da siga kenan shi kenan ya koma.
Eh, misali lokacin da misali aka fahimci cewa kila jikin ne ya shiga wani yanayi, amma yanzu wannan yanayin ko kuma yanzu jikin shi yana buƙatar glucose ko yana buƙatar insulin ɗin ya wadatar.
Eh. Mhm. To.
Kuma kullum misali sai a lura cewa kullum glucose ɗin shi ya yi ƙasa.
Eh.
Misali kullum yana wajen 70, 75, 80.
Eh. Eh.
To kaga kullum yana ƙasa. Sai a ce to yanzu ya ci gaba da cin abincin shi wanda ya saba.
Haka ne. To, eh.
Ka gane ai?
Na'am.
Saboda yanzu kila yana buƙatan glucose ɗin, kila yanzu insulin ɗin ya samu yanda ya wadata kuma zai iya sarrafa glucose ɗin.
Haka ne. Eh.
Kaga akwai yiwuwar haka nan. Shine na ce akwai yiwuwar misali mutum ya kai wannan matakin.
Haka ne. Eh.
Saboda me? Saboda kila wancan pancreas ɗin ne ya samu matsala. To lokacin da ya zama yanzu ya dawo kuma yana samar da insulin ɗin da ake buƙata, kaga yanzu ba wata buƙata.
Mm, haka ne. Eh. Eh.
Sannan kuma dalilin da mafi yawa zai iya sa a samu haka shine idan misali mutum ya zo asibiti da wuri ko kuma aka gano cutar da wuri, wato ya zama an ɗauki waɗannan matakan da wuri.
Haka ne. Eh. Mm. Haka ne. Haka ne.
So wannan shine babban muhimmanci.
Eh, naka kawai sai ya koma kenan rayuwarsa kamar da.
Sai ya koma sai ya zama kaman ya warke, sai ya zama ya warke shikenan ya rabu da ciwon sukari.
Ya rabu da ciwon sukari.
To wannan kenan.
Haka ne.
Amma misali lokacin da hakan ta gagara, to kaga dole sai ya ci gaba da magungunan shi da sauran abubuwan da ya kamata.
Haka ne. Mm. Eh. Haka ne. Ƙila da zai ci gaba da amfani da abin da likita ya bashi shawarwari har zuwa tsawon lokacin da likita zai auna ya bashi daman cewa ya koma rayuwarsa yadda yake da, ma'ana yanzu ya rabu da ciwon sukari.
Na yauwa, yauwa, to haka ne.
To ko akwai hanyar da mutum zai bi wajen ganin ya kare kansa daga kamuwa da shi wannan ciwo na sukari?
To hanyar da mutum zai bi shine, in za mu yi wannan a taƙaice, shine kamar maganan da na yi a baya, shine ɗaya daga cikin hanyoyin da ya kamata shine a kaucewa ƙiba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma a yawanta motsa jiki.
To kauce wa ƙiba, ai a wajen mu mai ƙiba shi ake ganin ma.
To ƙiba ba ta da, akwai abin da ake ce ma obesity.
To
Obesity ko kuma yawan ƙiba shine yana da illa.
Ita dai ƙiba dai tana da illa kenan.
Tana da illa. Mafi yawan mutane masu ƙiba suna samun irin wannan abubuwan da kuma yawan cin abincin da ake ce ma junk food, wato abincin da bai dace ba, ko kuma abin da ake ce ma mono diet, ko kuma banda mono diet akwai wani suna ma da ake kiran shi.
Subhanallah. Eh. To. Eh. Da Hausa dai yauwa.
Wato abinci misali ya zama kullum abincin da mutum yake ci shine carbohydrate ne kullum, yawan cin sukari.
Kamar dai fast food da kai magana na baya.
Yawa, fast food, masha Allah.
Eh.
So irin waɗannan abubuwan duk suna kawo mutum ya samu ya kamu da cutan sukari.
Mm.
To kauce masu yana da matuƙar muhimmanci, musamman wannan motsa jiki ɗin.
Haka ne. Mhm.
Motsa jiki shi gaba ɗaya yana sa jiki ya zama a E, ko da da ƙiba zai sa jiki ya zama a kaman in ce a warke ko kuma a farke misali, ya zama active.
Eh. Ko da da ƙiba ɗin. Eh. Eh.
Wato jiki ya zama bai da kasala kuma yawa, kuma jiki ko ina ya zama kowane ɓangare na jiki yana aikin da ya dace kuma yana iya daidaita kanshi gaba ɗaya.
Haka ne. Bai yi bacci ba. Eh. Mm. Mm. Haka ne.
So wannan shine. Sannan kuma zai hana kitse taruwa a jiki, wanda kuma wani lokaci yawan kitse da sauransu yana taimakawa wajen hana insulin ya zama ya yi aiki yadda ya kamata, musamman akan shi glucose ɗin.
Mm. Aiki yanda ya kamata. Mm. Haka ne.
So wannan shi yasa ya zama waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata a kare wajen yawa, kamar guda uku.
Eh, kamar guda uku kenan ka ambata.
Za ka ga suna da yawa, kamar cin abinci, motsa jiki da kuma ƙiba.
Eh. Mm.
Wannan su ne abin da ya fi muhimmanci.
Mm.
Sannan su suka fi muhimmanci kuma su ya kamata a kiyaye.
Haka ne. Ma'ana ko da mutum bai da siga ɗin da zai control ɗin abincinsa, ya zamana ya rage shan cin abubuwa masu glucose ɗin, zai zamana ya kare kansa kenan.
Na'am. Na'am. Eh, abin da ake so shine abincin ya kasance balanced diet. Ya zama akwai abin da ke da carbohydrate, akwai fat, akwai vitamins, akwai duk abin da mutum yake buƙata na nutrients na jikin mutum, dukansu akwai.
Mhm. Mm. Mm.
So in ya zama akwai wannan, to insha Allah zai taimaka ya zama ya kauce.
Haka ne. Eh, sai dai ka lissafo abubuwan haka da ace za a ɗan ba da misalai ƙila ace.
To misali nutrients, kamar misali itacen marmari, zaka ga mafi yawa kayan marmari.
Kayan marmari kenan haka, eh, su lemo da ayaba haka.
Yawa, kaga akwai vitamins sosai a ciki.
A cikinsu, eh.
Akwai misali vitamin C, vitamin A da sauransu.
Mm. Haka ne.
Hakanan kuma in muka ɗauki kamar irin su nama, irin su kifi da sauransu, akwai su ma vitamins da yawa a ciki, irin su vitamin B complex misali.
Mm. Kifi, eh. Haka ne, eh. Haka ne.
To akwai abubuwa da yawa, su wake da sauransu.
Su wake.
So akwai abubuwa da yawa wanda kamar in muka ɗauki ma kamar irin su gero, dawa, dukkansu suna da vitamin E.
Haka ne. Mm. Mm.
Akwai vitamin E sosai.
Suma suna da amfani.
Su ma suna da amfani. So kaga duk waɗannan wasu abubuwa ne wanda suke da muhimmanci sosai, wanda kuma za su taimaka ya zama mutum bai samu wannan ba.
Haka ne. Eh. Mm. Eh.
To
Ma'ana idan ya zamana yana yawan amfani da irin waɗannan ɗin hanya ce ta kare kansa kenan.
na'am. Yauwa, hanya ce ta kare kai.
Maimakon ya zamana kawai ko da yaushe shinkafa ƙila.
Yauwa, ko masara ko irin waɗannan abubuwan, sai ya zama zai iya samun illa.
Eh. Haka ne.
Sannan kuma ƙiba, sai ya zama misali motsa jiki yana taimakawa wajen riƙe ita ƙiba ɗin.
Mhm. Ko da da akwai ta, eh.
Ko da akwai ta, in ma kuma babu, zai taimaka wajen hana kada misali mutum ya zama yana da ƙiba, ko kuma misali ƙibar shi ta wuce.
Eh. Kada a kamu da ita. Amma ƙiba kala kala ce, akwai ta ado akwai kuma ta ciwo ƙila.
To a ƙiba shine miƙdarin ƙiba a likitance shine yanayin nauyin mutum.
Aha.
Sannan kuma akwai abin da ake yauwa body mass index ɗin shi.
Da tsawonsa da abun nan ɗinsa. Eh.
Idan misali body mass index ɗin shi yayi sama, to kaga ƙiba tana da yawa.
Eh.
So wannan shine dai abin da ya kamata.
To. Shi ma dai karatu ne kenan mai zaman kansa.
Yauwa, shi ma abun da ne mai zaman kanshi.
Mun to.
Ƙila saboda lokaci ƙila ya kamata.
Eh, muna fata za a yi mana shiri akan abin da ya shafi ƙibar to ita kanta.
To insha Allah wani lokaci za mu yi batun ƙiba ɗin.
To insha Allah lokaci.
Amma dai abin da ya fi muhimmanci shine kasance kada mutum ya zama yana da ƙiba. So wannan shine zai taimaka ya ci abincin da ya dace, ya motsa jiki, sannan kuma ya kauce wa ƙiba ɗin.
Haka ne. Eh. Eh. To likita muna godiya sosai, ana ta ɗaga mana hannu cewa lokacin namu ya ƙare.
To insha Allah.
Muna godiya sosai, insha Allah za mu ci gaba inda muka tsaya a zama na gaba insha Allah.
To insha Allah. To insha Allah.
To masu kallon mu, kusan lokaci ya ƙwace mana ba tare da mun gama ba. Muna fata za mu yi bashi a zama na gaba insha Allah likita zai kammala akan abin da ya shafi ita wannan cuta ta sukari. Muna fata kun ji daɗin shi wannan shiri namu. A madadin ni da na gabatar Abdullah Adam da kuma shi babban baƙonmu Dr. Abdulrashid Shehu, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.